To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan ya haɗe yanzu tsakanin Ebola daga ɓangaren kudu da kuma Autan Balangada daga wato ɓangaren arewa. To masu kallonmu, ga wasa nan yanzu kuma ya haɗu za a yi shi na wato kusan kuɗi ma aka saka wa wannan wasa wanda kuke gani yanzu tsakanin ɗan Hausa da shagon ɗan Hausa wato da kuma autan shagon Audun Tunga. Mai jan wandon shine autan shagon Audun Tunga daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai gajeren wandon shine shagon ɗan Hausa daga ɓangaren kudu. To masu kallon mu, ga wannan wasa nan dai an take an raba rana. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu kowa. To ga dai wannan wasa nan, wallahi autan shagon Audun Tungan da dai shagon ɗan Hausan suna da tsakiyar filin har yanzu. Gashi nan ana ta ƙoƙarin a ga yadda kowa zai yi ya ga ta fushe shi tsakanin shagon ɗan Hausan da kuma autan shagon Audun Tunga. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu. To ga turmi na biyu nan an dawo wannan wasa tsakanin dai autan shagon Audun Tungan da dai shagon ɗan Hausan masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi autan shagon Audun Tungan ya kai wani mummunan hari, amma shagon ɗan Hausan ya cinye wannan hari da dai autan shagon Audun Tungan ya kai mai. Ga dai wannan wasa nan, ga dai ya masu kallon mu, wallahi autan shagon Audun Tungan ya hallaka shagon ɗan Hausan masu kallon mu. Gashi nan a shafa mai waƙa zai zagaya da shi. 'Yan arewa ma ɓangaren arewa sun kira shi sun ba shi kuɗi masu kallon mu. Wannan ɗan wannan wasa da dukkan alamu ya ba da mamaki. Ku dai biyo mu dai mu ga yadda za ta kasance a wannan wasa.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kallon mu, bacin an gama damban shagon ɗan Hausan da kuma wato autan shagon Audun Tungan, sai ga shi dai shagon ɗan Hausan ya jawo kuma mai ƙarfin sojan ƙyallin masu kallon mu. Gashi nan ana fafata wannan wasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin mai ƙarfin sojan ƙyallin da kuma shagon ɗan Hausa. Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare, ba.
Zare ba zare ba zare ba zare. To gashi can kuma ya ƙara jawo shagon ɗan Hausa, ya ƙara jawo shagon Audun Tungan, za su yi wannan wasa. Masu kallon mu, bacin an gama damban dai again mai ƙarfin sojan kyallin da kuma wato gade Jamilu nan, Jamilu Kulu, za ku ga ya ci gaba da wannan aiki. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan sanin gidan ɗan kandan da kuma autan ƙugiya. Masu kallon mu, na sai in je in yi wani aiki ne, amma dai na dawo kan aikin. Shi ma Jamilun Kulin da shi muke wannan aiki ba dare babu rana, wato na ƙarƙashin ƙungiyar wato wanda take ƙarƙashin dai Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, wanda shine admin dai a wannan jiha da ke nan birnin Dukku, kuma da shi muke ta wannan ayyuka dare da rana, zafi da sanyi da damuna, duk muna tare da shi. Jamilun Kulu kenan. To ga dai wannan wasa nan tsakanin autan sanin gidan ɗan kandan da kuma autan ƙugiyan mai hula a kada bakin wando gajere, shine wato autan sanin gidan ɗan kandan daga ɓangaren arewa, shi kuma gajeren mai wando jeans gajere wato light blue ko kuma shine dai light blue wato daga ɓangaren kudu. Ga dai wannan wasa nan, ga shi nan masu kallon mu, ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan kugiyan da kuma autan sanin gidan ɗan kandan. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, autan sanin gidan ɗan kandan kenan. To masu kallon mu, autan kugiyan kenan, shi ma wato babban yayan Ashafa ya ɗauko waƙarsa. To gashi yana cewa haka, yana mai haka, ba mu gane abin da yake nufi ba, ko yana nufin rago-rago za a yi. Ku dai biyo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai kasance. To masu kallon mu, autan kugiyan ya ce a yi rago-rago, amma sani ɗan kandan ya ce a dawo nan a yi. Gashi nan ya dawo, za a ci gaba da wannan wasa cikin haɗari. To masu kallon mu, to ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin autan kugiyan da autan sani gidan ɗan kandan. Ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, autan sani gidan ɗan kandan dai har yanzu da autan kugiyan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 autan kugiya, autan sani gidan ɗan kande, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wallahi rago-rago ne, gashi nan an take yanzu yanzu nan ba jira tsakanin ɗan dabar autan ɗan Bunza da kuma autan ɗan digiri masu kallon mu. To ga dai wannan rago-rago nan tsakanin autan ɗan digirin da ɗan dabar autan ɗan Bunza masu kallon mu, ga wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Wasa nan tsakanin auta ɗan digirin da kuma ɗan daba auta ɗan bunza. Masu kallon to masu kallon mu, ku da biyo mu ga yadda wannan. To gashi na an fita bayan fili an ƙara dawowa. To ga dai wannan wasa nan tsakanin dai. To masu kallon mu, wallahi ga wannan wasa nan dai tsakanin autan ɗan digirin da kuma masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan autan ɗan digirin da ɗan daba autan ɗan bunzan. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Yayi yayi haka. Well done, well done, well done. Ko masu kallon mu, Sulan Gurma da kenan shagon garkuwan Cindo, gashi nan shi ma wato an ɗauko waƙarsa, gashi nan ya fito filin fili. To masu kallon mu, Sulan Gurma da kenan shagon garkuwan Cindo da Bahagon Audu Argungu wanda ake wa lakabi da shegiyar mota, gashi nan za a take wannan wasa. To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga wasa nan dai an take yanzu, gashi dai dare yayi, amma al'umma sun tsaya su ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shegiyar motar da kuma Silan Gurmaɗan shagon garkuwacin da mai ruwan mai wando gajere ruwan ƙasa-ƙasan shine Silan Gurmaɗan shagon garkuwacin da daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai baƙin wandon gajere shine shegiyar mota daga ɓangaren wato arewa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, wallahi an take an raba rana. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wallahi shegiyar motar ya kai hari wallahi, amma Silan Gurmaɗan ya cinye wannan hari. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan, kowa yana tsalle-tsalle tsakaninsu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shegiyar motar da dai Silan garkuwacin da masu kallon mu.
A gidan gala ake tsalle-tsalle, ba gidan gaba ba. A gidan gala ake tsalle-tsalle, ba gidan gaba ba.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa. To masu kallon mu, ga turmi na biyu an dawo wannan dai wasa tsakanin dai shegiyar motan da kuma Silan Kudawan, duk da dai dare yayi masu kallon mu. To masu kallon mu, sakamakon dai dare yayi an tashi, sai kuma gobe idan Allah.